Ne akan kira mai ƙarfi ga ma'aurata wajen kiyaye manufofin aure a musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sinfi biyu, namiji da mace, ya sanya namiji shine jagora akan mace mata. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Muhammadu, wannan da ya ce su mata shaƙiƙan maza ne, ‘yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya da namiji da mace. Annabin nan da ya aza haƙoƙa masu yawa na mata akan maza, ya kuma ba da umarni ga maza su tsare amanan mata, da alayensa da sahabbansa waɗannan da sun ka kyautata zamantakewa tsakaninsu, suka kiyaye haƙoƙan aure, da waɗanda sun ka bi su da kyakkyawar biya wajen tsare haƙƙin aure da ba da amana. Bayan haka, ya ku uwa musulmi, Allah da hikimarsa ya sanya namiji shine alƙayyim alal mar'a, jagoran mace, shine shugaba, shine jagora. Shi yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya riga ya wannan, maza su ne qawwamuna, masu tahiyar da al'amura, masu shugabanci, masu jagoranci, su ne direbobi, suka tuka gida. Sannan shi miji wa huwa ra'il mas'ulu an ra'iyati, shine makiyayi a gidan shi, shugaban gidan shi, shi a shugaban mazaɓa, ƙaramar hukuma ce, gwamnatin jiha ce, gwamnati shi gidan shi kamar haka yake gare shi. Kuma shine Allah zai tambaya ranar alkiyama, war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane namiji Allah ya bashi kiwon mutanen gidansa, kuma za a tambaye shi ga kiwon da Allah ya bashi. Kuma shine shugaban da anka shugabanta akan matar shi. Da an ɗaura maka aure, ko ba ka mulkin kowa a duniya, to kana mulkin matarka. Sannan kai gwamna ne, wali ne wanda an ka jibinta akan matarka, kuma kai uba ne, uwa ga mata. Dole miji ya zama uba kuma uwa ga mata. Idan miji bai yadda ya zama uwa da uba ga matar shi ba, to ba fa'ida auren. Yasa musulunci ya shar'anta idan yarinya na gidan babanta, ko ta kai shekara 30, in ba ta yi aure ba, to in ubanta ya mutu marainiya ce. Saɓanin ɗa namiji, shi da ya balaga, da namiji ya balaga, ko yana da shekara 16 ko 17 zuwa 18, to shi kenan, yau in baban shi ya rasu, shi ba maraya ba ne, dan ba a maraya wanda ya balaga. Ɗa namiji duk inda zai je ya ciyar da kanshi zai je, amma duk kacce ɗiya mace ta je ta ciyar da kanta, to an yi ɓarna. Kaga in kura ta kai bango, duk da ba a so, kana iya korar ɗanka daga gida, amma ba a korar ɗiya daga gida. Wani ya yi kuskure ya kori ɗiyar shi daga gidan shi, wai bai sani ba. A nan tashar lalan aka aje ta, ta yi watanni, sai da ta samu ciki, sannan da nan an ka ɗauke ta an ka yi wani gari na can hanyar Kaduna, Mararraba. Da cikin ya kai wata 9, shi wannan da ya ciki ya waci da ita, ya ɗauke kayan shi ya tafi ya battara. Sai ga ta an tallabo da yan human right da komi, an zo ana biɗar gidan uba, an ka sallamo shi. Ka san wannan? Ya ce eh, na san ta. Ya kuke da ita? Ya ce eh, ya ta ce, amma suka ga ba ruwanmu da amma yakka ce, to gata. Ya ce a'a. Suka ce ina, sun gama. Dole an ka tura mashi ita cikin gida ta haihu. Kaga korar da ya mata kenan, ba a korar ɗiya mace, saboda ita ɗiya mace to an ka kore ta, to kanta za ta sayar. Miyagun mutane na nan waɗanda suke biɗar ‘'ya'yan da an ka koro daga gida, da ‘'ya'yan da sun ka gudu, matan da sun ka gudu da gidajen mazaizansu, da ma waɗanda ba su da, suna da ɗan ma abin da sun ka ci, to suna nan suna neman irin waɗannan. Yasa malamai sun ka ce to in baka yadda ka zama ma matarka uba da uwa ba, to aure bai ingantu ba. Ai kaga in tana gidanka, sai ka ba ta izini za ta je ta gano babanta ko innarta.
Babanta ko shi wane ne bai da ikon ya ce ina kiranta ba tare da izininka ba. A kaga kai ne, kai Allah ya ɗora ma ciyar da ita da shayar da ita da bata wurin zama da kula da lahiyarta da kula da mutuncinta da duk sauransu. Kai ne kuma Ubangiji ya ba umarni daga al'arshi cewa ka yi kyakkyawan zamantakewa da matarka, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ni ba daga al'arshi Allah cewa maza ku yi zama da matan ku zama mata zama mai kyau. Kuma kai ne Allah ya ɗora ma ragwama auren ku ga hannunka, kuma ya lizimta ma mata ta yi da'a ga duk umarninka in bai saba ma Allah ba. Saban Allah ɗaya abba ka cewa ta yi ta yi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya yi kira ƙarfan kira a cikin littafin shi mai tsarki cewa a kula da mata, a kula da haƙoƙan mata, a ba su haƙƙinsu, a kyautata masu, a ji tsoron Allah kada a cutata masu. Alƙur'ani ya kula da ahwali shakhsiyya, zamantakewa aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar wajen kiyaye mutuncin aure. Ya nemi duk wani mai aure ya tsare kuma ya bada haƙoƙan mata tun daga ciyarwa, sutura, bada wurin zama da kyakkyawar zamantakewa. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata lambar girma ga wasu maza. Su wane ne an ka ba lambar girma? Wanda ya fi kyautata ma iyalinsa. Khairukum khairukum li ahli. Dan ana biɗar zaɓaɓɓun mutane, mutanen kirki, to a kalli zamantakewa su da iyali. Duk mutumin da an ka samu rauni wajen zamantakewa shi da iyali, to ya koma baya, yana da nakasu a cikin tafiya. Kuma Allah ya gwada mana yadda yake son a yi aure, a yi zaman aure, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da rahama. Bisa ga wannan, ya ku ƴan uwa musulmi, ina yi ma kaina wasiya da ku mu ji tsoron Allah, mu kiyaye manufofin Allah manya-manya a wajen yin aure. Ba mujarradin shawa ɗaya aka yin aure ba, a'a, akwai abubuwa da aka so kamar haka a tabbatar da su a wurin rayuwar aure. Na ɗaya, a samu hayatu sukuni wa na bainahuma, natsuwa. Da Allah ta li taskunu ilaiha. Allah ya ba ku mata, ya ce ku aure, amma don ku natsu zuwa gare ta. Kaga as-sukun wa tumanina. Kuma Allah ya ce ma mata sahiba, abokiya, ita babban abokiyarka wadda ko ka kwantawa shin huda guda. Ko namiji, ko wane ne namiji, wanda ko ɗan da ka haifa wanda ya wuce shekara 10, to bai halatta ku zo ku kwanta wuri guda ku lulluɓe ba. Inda ya kwanci na a lulluɓe, ku yi lulluɓe mayafi guda, ko ɗanka namiji, bare wani abokinka, a duk duniya babu shi, in dai ba ɗan ƙaramin yaro ba ne. Amma sai matarka ita za ku zo ku kwanta wuri guda, ku yi shimfiɗa, ku kwanta shimfiɗa guda, ku kwanta lullubi guda. Kaga sai mata adda wannan daraja. Mahaifiyarka ba ka zuwa ku kwanta wuri guda ku lulluɓe, an wuce wannan yayi. To amma matarka ita ce adda wannan matsayi, shi yasa Allah ya sanya ta sahiba. To dole ta zama wurin natsuwa. Shi yasa ma kafin a yi auren sai an zaɓa, sai in ana so, tana so, kana so, ka yarda, ka yarda. Musulunci ma bai so auren dole, a'a. Saboda in kan lura auren dole, to ina za a samu muwafaka? Kwanciya fa za su yi ta aure, shin huɗa fa guda za su kwanta. Ina umfanin mutum ya kwanta da wadda bai so? Ina umfanin ta kwanta da wanda ba ta so? Babu daɗi. Auren da aka ce a yi shi bisa ga wata a samu ɗumanina. Sannan abu na biyu cikin manufofin musulunci akan yin aure, A samu gida maɗaukaki, natsaccen gida, wata koda kun kai samun zuriya, a samu natsaccen gida. Wani natsaccen gida? Iyan ba su taɓa gana ana kulli-kulli da uwa da uba ba, ba su taɓa gana ana zage-zage ba tsakanin mai gida da iyali, ba su taɓa gani ba su. Ba su taɓa gana ana ci ma juna mutunci ba, ba su taɓa ganin mata ta ci kwala ubansu ba, ko kuma shi ya makare uwarsu, ba su taɓa ganin haka ba. Su alfahari suka yi gidansu natsaccen gida ne. Irin wannan gida shine aka ce ma manzilun alin hadi mustaqir. Allah ka azzita gidajen mu su zama haka. Malami ka wa'azi a makaranta, an tara ɗalibai gaba ɗaya ana wa'azi. To yana faɗin irin cewa a samu natsuwa tsakanin uwa da uba, ba a faɗa gaban yara, ko faɗa zai faɗa ba gaban yara ba ko me. Sai wani yaro ya ɗaga hannu, shi malam ya aza alheri yaro zai faɗi, ƙarami ne. Sai ce, "Malam, malam, ni dai ko jiya baba ya ba umma kashi, ya ba inna kashi." Kaga abu ya ɓaci, shi kenan gaban shi an kai. Allahu akbar. Malaman tarbiyya suka ce in za ka yi ba matarka faɗa, to kori yaranka inda sun yi wayo. Wallahi in baka yi haka ba akwai matsala. Wallahi in kana zagin ta gaban su akwai matsala. Bare ka buge ta gaban su, balle ka ci mata mutunci gaban ɗiya, akwai matsala. Kuma matsalar za ta shafi har lahira su in ba a yi hattara ba. Dan Allah ya sa waɗanda za su kama kansu tahiyar su, ko kuma shi kenan niya. Akwai wanda sai dai ya kira a zo a raba, shi dai bai iya raba. Aka ce to kakka bari a yi ɓanna, ce to ya tsani in na zo rabon nan ne, ran nan na zo rabo, na jawo baba, ya je ce na ka da shi, jawo shi haka sai ce ya ka da shi. Na tahiran nan ina yi ma ita in na magana ki bar ramawa, ta ce eh ubanka kaka goyon baya in bar rama ya ɓaci uwaye na. Dan ya ruɗe ma shi kenan, in sun kama faɗan su sai ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga gida zan ya matsatsen gida bai ba musu irin ba. Ya yi daidai da wanda shi ka tambaya ce wai malam bai yi laifi ba kalmar nan da na yi. Ɗansu fa jama'a, mata uku gare shi, ɗansu babba yana waje yana arwalla, shi ga gehen da sai kawai cikin gida aka ta jin kikikin. Sai ce su ne ka hauka su ko bai san sadda ya ce su ne ka hauka su ba, da ya sani. Ya ci gaba da arwalla, aka ce taso wallahi ga ayi ɓanna. Ko da ya tashi ga suna an zo da kokuwa da miha an ka inda aka ɗaura dabbobi. Wannan ya ji ma wannan, wannan ya ji ma wannan, to ina magana? Don Allah ina daɗi? Ina daɗi ga wanda ya ji rauni, ya samu rauni, dole an ka ɓoye. Da an ka ɓoye shi ke na ce mashin ne, mashin ne na kada shi. Wani ya zo ganin shi ya ji an ce mashin ya kada shi, an ɗaure hannu. Shi wannan shi ma abin ka an ce illa inda yanzu yaro bai sani ba, sanda wannan ya zo ya sallama ce kai kira ban babanka, ashe mashin ya kada shi hadari, ya ce a'a inna na buga mashi biciya. Wallahi shi inda ba su yi gaban shi ba ba, kuma haka an kai ba. Shi ya buge ta da ta farfaɗo ta ɗauko muciya ta buga mashi ga hannu, hannu ya kare. Kaga dole a rufa a ce mashin ne. To kowa ya san mashin ne, amma shi da ya zo sai asiri ya tono. Shi yaro bai zaci cewa ya tona asiri ba, tun da gaban shi an kai, ya ga sadda an kai, kuma ya ga sadda an ka zo an kai dori. Amma inda yaron ga bai sani ba ma, shi har in dandan su za su yi, ba sai su kori yara ba, shi kenan sai su kulle gida. In har ba su iya barin dambe da ci ma juna mutunci, bare uwa ta tashi ta zazzagi miji gaban ɗiya ko ta ci kwalan miji, haba ina ya lalace gida ya barkace. Wallahi abinda malamin fiqh sun ga ce da irin wannan zama kwamma a bari, da zaman cin mutuncin juna kwamma a bari. Don Allah cewa fa shi aure fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani, ko a riƙe auren nan dai bil ma'ruf ko a rabu bi ihsani, in dai ba su iya gyarawa, in dai ba su iya sulhu. Wannan shine Abu na biyu, na uku, cikin manufa aure ta ɗabi'un mawadda kamila wa rahma wa adabun wa shafka, a tabbatar da soyayya cikakka tsakanin miji da mata. Waje ala bainakum mawaddatan, soyayya, sannan wa rahma, jin kai da tausayi kuma cikakku, sannan wa adafin da tausasawa. Kana son ta, kana son ci gabanta, ita ma tana son ka, tana son ci gaban ka. Ba ta jawo wa miji hasara, bai kawo ta bata. Kaga duk matar da miji zai tattalo ta zo ta bata, ko ma ta ɗauka ta yi kyauta ko ta sayar, kaga wagga ba ta da tausan mijinta. Wagga mata ba mai rahama bace, ba mai jin kai bace. Ƙoƙarin ma ɗaya take ta ce ma mijinta abu ya ƙare. Me yasa yarinya ta ce ma dai uwa wa'azi, ita uwar ita ka tambaya, ta ce lalle malam abinda muka ana yi musu wa'azi na sati sati, ta ce lalle mu yi hattara. Ta ce malam ga abin da ya faru ga ɗiyata, ita tana sai da shinkawa da wake da masara. A ran nan sai ɗiyarta ta ce mama, me yasa in za ki auna shinkafar baba da masara duk sai ta zube ƙasa, amma duk kuma a batta nan, amma in za ki auna taki mama sai an ga duk kin tsince ke? Ta ce ke raba ne. Amma kaga ai gaskiya ce, yaro Allah na sa isar da sako, su suna isar da sako. Diba yanzu yarinya ta lura da cewa wurin auna abincin uba tana almubazzaranci, ba ruwanta don ya zube, amma wurin nata sai ta tsince ko ta sa su tsince. Kaga iya sun gano azzaluma ce, sun gano ba ta da tausan miji. Ga ɗaga da adda wahala, miji da zai je sha wahala kowace iri waje ya fito, kuma ya zo ki kaskantar, ki lalata, ki zubar. Haba haba, ke ga babu rahama. Kai kuma ina rahama a ce kai ka kyautata rayuwarka, matar da ka tsaron gidanka ka bar ta walhalce. Akramakumullah, ai ina jin yau in gida in an ka gina gida an ka sa kayan alatu ciki an ka yi, to ai in ba mata dole sai an biɗo mai gadi. Mai gadin nan kyauta zai gadin nan, kila ma sai an biɗo na safe da na dare. To amma albarkan matarka tana nan tsare da gidanka, ba ta hita sai da izininka. To wani malami ya ce ko ba ka da tausayi, ko da Allah bai ɗora maka ciyar da ita ba, to ka biya ta kuɗin mai gadi cikakku, sannan kuma ka biya ta kuɗin hadiman gida. Ka san mai gadi ba shi zai je maka sharar gida ba, ba shi zai je wanke tola ba, shi mai gadi dole sai an biɗo wani. To ita duk sai ta zo ta yi wannan. To kaga in baka tausasa mata ba, in babu rahama, abin nan da Allah ya ce tsakanin miji da mata, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, in ba a samu haka ba tsakaninku, ko kai kana son ta kana yi mata rahama, in ita ba ta son ka ba ta tausan ka, aikin banza. Ita tana tausan ka, tana jin ka, amma kai babu ruwanka da ita. Ka ƙoshi ta yunwa, ka ji daɗi ta sha wahala, ta samu nata ka halakar. To wannan kaga babu. Na huɗu cikin manufofin aure, ya ku ƴan uwa, a samu ƴan uwantaka kyakkyawa tsakanin miji da mata, bal tsakanin gida da gida. Aure shine ka ɗauko alaƙa, wannan gida na kudu, wannan na arewa, wannan gida na gabas, wannan gida na yamma. Amma albarka aure da ɗan wanga gida ya ga ɗiyar wancan gida ya ce yana so, Allah ba mamaki wata rana sai ku ga dattawa daga wancan gida sun zo wanga gida, ba su taɓa zuwa ba, amma ga su ƙofa gida suna yi ma mai gida sallama, a ɗauko shi huɗa a yi musu, mun zo ne neman alfarma, gashi gashi gashi. Dan nan sai kaga an fara Safa da Marwa, mata masu kawo wasu al'adodi, na gani ina so mi, sai ka ga na duk sun san gidan. Ina ne ka bi aure? Gidan suwa ne? Wane ne ka bi ɗan wancan aure? A'a, su wane ɗan gidan suwa ne. To dan nan an kulla alaka. Alaƙan nan tana nan, tana ta tahiya, tana ta tahiya, tana ta tahiya, har a yanka sadaki, za a zo da wanga gida da wanga gida, har a kawo lehe bisa ga al'adar da aka kawa. Za ka ga cewa duk ana nan da alaƙa. Ranar da za a yi biki, an gina mata gida can gidan, ɗaki can gidan, duk dangi su zo a haɗu cikin mutunci, a ɗauke ta a kai. To abinda aka so a kula da wannan alaƙa, wala tansawul fadla bainakum. Duk lahin da matarka ta yi maka, dakka manta ran da kace kina so na, ta ce eh.
Kakkamanta ran da ka aika ga uwayenta sun ka ce sun baka, wanda wani ya ce ya baka, ya yarda da kai, ya yarda da mutuncinka. To duk kakkamance da wannan don Allah. Ko an samu saɓani, wala tansawul falala bainakum. Ba ku ganin wasu uwaye in sun ka gano laifiyarsu ne sai su ɗauki ƙaunarta su bayar? Ba ku ganin haka? Ko satin da ya shuɗe an ɗaura auren da yarinya bayan ta tsaye da mijin, uban ta ci amana uban, domin sai da uban ce kina so ina so, sai da an ka tsaye da magana aka yi komi da komi, sai aka samu wata ta zo ta hure ma uwa kunnuwa. Wai kuma dalilin da ta hure mata kunnuwa, ya bi ɗiɗɗiyarta, ita ga uwa bata sani ba, ya bi ɗiɗɗiyarta ba a daidaita ba. Uwayen shi na hana, sun ka ce wannan uwa mun samu labari ya cince ce da gulma, sun ka hana. To kaga sai ta ce a to ai ko bari in amfani da tsince da gulma. Sai ta zo ta kawo ma wagga tsince da gulma, sai da ta hure ma yarinyar nan kunnuwa, sun ka ci amana uba ɗin nan. Yarinya sama da ƙasa ta ce ba ta aure. Gabanta uban yayi kuka, mutunci shi zai zube, amma yarinyar nan bata juya ba, kuma uwa bata juya ba. Sai an ka ba shi shawara, a tambayi bawan Allah nan tunda ka amince mishi, ga ƙaunarta yana son ta, ya ce yana so. Shikenan an ka daidaita, an ɗaura aure yanzu da ƙaunar sati ma da ya shuɗe. Kaga an huta, saboda shi ya yarda da mutunci shi. Tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka ba aure mai addini da mutunci. Ba daidai ba ne uba ya yi alkawari, in tun farko ba ki so sai a hito fili ko haɗa mishi in akwai illa. Amma a zubar da mutuncin uba, yanzu abin da 'yan mata da yawa suka yi kenan. Sai an tsaye da magana. Da baya sai wani yaro ta Facebook ko ta WhatsApp ya burge ta, sai ta dawo ta ce ba ta so. Ko wani wanda shi fa ba da auren zai yi ba, shi abin da ya so su yi rayuwar soyayya. Wallahi malam, wannan matsala tana, wallahi kwanaki kafin azumin nan ne abin na ya bani tausayi. Dattijo ni kira ya taso daga don diyar shi an ka kawo nan har an ka kai wurin human right da sauransu. Diyar duk sun ka kai shi wurin human right. Aka ji shi kenan sai aka kira. Na yi mamaki, dattijon nan da ya dinga kuka, sai da ni tashi ni ɗaga. Ce malam, yariyar nan sun ci amana ta. Na tsaye da magana, ban tsaye da magana ba malam, wallahi sai da nace ta yarda. Ta ce man ta yarda, uwarta ta ce ta yarda, duk sai da an ka tsaye da magana. Wai sai sauran kwana nawa a yi aure, wai sai wani tsohon masoyi ya aiko ma uwa shi ya dawo. Sai uwa ta ce to ki ce ba ki so, kuma duk ya da ke. Wai ku diba ma uwan malam, wai rannan ma da uban zai zo a yi, sai ta ce mata sa kayan sanyi don ina gan kashi zai baki, sa kayan sanyi. Na ga ya ɗauko bulala. In ya baki kashi duk wannan wuciya ya yi, wanga da za mu samu wani abu shi zaki aura. To kaga sun ci amana. Anya kina cin amanar babanki ki ci nasara? Ina ta farko ki ce mai baki so, in baki iya gaya mashi akwai abokan shi, akwai na gaba da shi, sai ki je ki gaya musu. Mace na da ikon ta ce ta kai ƙaran mahaifi, amma ga magabata zai mata auren dole in ta tabbatar da wanda zai aura mata ba na ƙwarai ba ne. Cikin natsuwa sai a zo a zauna, menene? Sai a jawo hankalin shi, ba ki so da ba ki so, mi a dalili? Amma haka yau sai an tambayi dalili. To mi asaki na dage yarinya wani na biɗata shekara 2 an tsaye da magana, ta ƙare makaranta da sauransu, wai rana guda, rana guda ta wasu abu wani ya ce mata yana son ta, ta canza wannan, ta ce ta wasa. Ashe rudin ta yayi, ya ce mata yana aiki airport ta Kano. Haba, hankalinta ya ɗauku, shi kenan ta samu ma'aikaci airport na Kano. To duk ƙarshen bincike, eh, yana aiki airport na Kano, amma yaron wani mason ne. Shi kuma mason ana sa shi aiki airport ta Kano. Wallahi iyaka aiki kenan da nan da sun ka tai uwaye su tambaya, farkon abin da uwaye ne suka ce, to yanzu shi wanga yaro ya je Zamfara biɗa aure, shin ko wurin zama yana da shi? In ji uwaye ne. Mu yayi mana tsaye, ku ne uwayenta, ku ba ku bincike ko wurin zama yana da shi.
Lebara wanda ka biyan wani mesir. Amma wai ƙarya gada ya ma yarinya ga ta zo ta saba alƙawari da wancan wanda abin nan. Shi wancan da an ka da ya ce a tunda ba don Allah ta kaso na bani na fasa. Ko gobe kenan tana gidana, idan shugaban ƙasa ya aiko ko wani gwamna ya aiko yana son ta, to tahiya za ta. To Allah ka tsare ta auri shugaban ƙasa ko ta auri gwamna ko ta auri minista ko ɗan majalisa, tsakani da Allah ba su. In mace don Allah ta kaso, to shi kenan. To sannan a samu rayuwa wadda a cike da karimci da girmamawa, karimci tsakaninsu, ka girmama ta, ta girmama ka, ka mutunta ta, ta mutunta. Haba jama'a, wace irin rayuwa aka yi yau ba girmama ba mutuntawa? A zauna shekara 1, shekara 2 duk ba a gama rikici ba, shekara 10 ba a gama ba, 30 ba a gama ba, 50 ba a gama rigima ba, 50 an gama haihaye duk ba a gama rigima ba, duk ba ku sasanta kanku ba. To wani irin zama ne kun kai? Ai Allah ku maza abin da ya ce mana, wala tumsiku hunna diraran lita'tadu. Kada ku riƙe mata kan cutarwa in ba ku san su, don ku ƙetare musu iyaka ku yi shishigi. Sannan ita ma mace in ba ta so, ba akwai inda aka ce ta je ta yi hulɗi ba in babu laifi. Sannan na shidda, tawafuqun wata shawarar, a yi muwafaka da shawara cikin gudanar da duk al'amuran ku baki ɗaya. Gidan ƙwarai kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana ya kasance har abincin gida yana shawara da iyali. To wani yau wani ya daidai a yau ya za a yi? Sannan na bakwai, aiki, haɗa ƙarhi wajen tarbiyyantar da 'ya'ya da nisanta jidali. Ku yi nan, uwa ta ce ga ku yi nan, wannan an samu matsala. Ku yi kaza, uwa ta ce ga ku yi kaza. Wai har makaranta uba ya kashe ma ɗiya, ya kashe ma ɗan shi, ya biya makaranta mai tsada da aka samu admission. Wai da uwan nan ba ta son yaro ya yi makaranta a can niya, ba ta son yi makaranta a wannan jami'a. Jami'a fa ce, kuma ya kashe kuɗi, kuma jami'a ga ya tabbatar da akwai tarbiyya, jami'a ga wanda ya zaɓan ma ɗan nashi. Amma uwan nan bata gushe ba sai da ta hure ma yaro kunne kada ya tai jami'ar nan. Ta ce in ka tafi, in ya baka kuɗi, in ka tai jami'a ka yi Kaduna, ina da wata ya can Kaduna, sai ka yi zaman ka can. Kuma haka an kai. Ƙarshe da yaro na ya bar karatu shi kenan gaba ɗaya. Amma kuma duk sun ka zauna sai ta ce to da al'amarin yaran zamani ne, amma kuma ita ce uwar zamani wadda ta hure kunnuwa ta abin nan. To na ƙarshe mun ji cewa a samu aiki wajen haɗa kai wajen tarbiyya. Ba a samun tarbiyya in kuna da rabuwar kai. Kai ita ce ɗaya yanayin, ita ta ce ya ga ki kaza, uwa ta ce ki kaza, ba an samu matsala. A samu adalci da kyautatawa ko da ka yi mace fiye da ɗaya, domin sharaɗin yin mace fiye da ɗaya adalci. Allah cewa in kuna tsoron ba za ku iya yin adalci don ka auri mace biyu, to ka tsaya ga guda. In ma gudan ba ka iya yi mata adalci, to dan akwai bauya ka auro ka ba aure. In gudan ma ba ka yi mata adalci, don can matakin siraɗi na bakwai za a tambaye ka ya ka zauna da matarka wallahi. To in ba ka iya gudan, in ba ku yangan yanzu, to kai ta azumi ka daddake kanka a ɗan kwanukan ka su ƙare, ka mutu a turbi dai ka haɗu da Allah lahiya lau, bisa ga ka aure mace baka da adalci, ba za ka yi mata adalci ba. Sannan hankuri da bi sannu sannu da nazari da tunani da shawara kafin saki. Na ƙarshe gaba ɗaya, har in ƙaddara ta sa sakin, to a yi firaƙo hasana, saki sabuwa mai kyau. Allah muna roƙonka da baiwarka da falalarka, ka kyautata tsakaninmu da iyalanmu, ka ba mu ikon riƙe haƙoƙan iyalanmu, ka sanya mana tausayi da rahama ga iyalanmu. Su kuma matanmu, Allah ka sanya musu tausayi da rahama da ɗa'a da biyayya, su tabbatar da aure ibada ne ba bauta ba ne. Zuwa gidan miji wurin biɗan lada ne, kamar zuwa masallaci ne, kamar zuwa makaranta ne. Allah ka sa matanmu su fahimci haka. Allah muna roƙonka ka shiryar da gidajenmu, ka shiryar mana da zuriyarmu. Allah ka jefa shiriya a cikin zukatan matanmu da ‘ya'yanmu maza da mata da sarakananmu da sauran musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka aminci da zaman lafiya da natsuwa a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara da jihohinmu da sauran yankunanmu baki ɗaya. Allah ka zama tare da mu. Musibobin da suka ƙara kunno kai a jihar Borno, to Allah ka kawo sauƙi. Inda ana ganin an samu sauƙi, amma kuma yanzu matsaloli suna ta kai da kai na Boko Haram. To mu ma nan Wani ɓangare a samu sauƙi, kuma wani ɓangare sai ka ji musiba ta ƙara tashi. To Allah, muna kai ƙara gare ka, Allah ka walwale mana wannan matsala. Allah, kada ka bari damina ta sauka. Akwai tsoro in damina ta sauka kuma ana cikin wannan musiba. Ya maganar noma? Da damina ne aka samu matsalolin kafewan motoci na yaƙi da sauransu. To in damina ta koma sauka, aka rihe haci, aka yi shike-shike, to ina za a je kai? Sannan ma dai wasu, to ya za su yi noma? Ya za a yi noma? Ubangiji Allah, ka ba mu mahita. Shugabanninmu da jami'an tsaro da dukkan wasu waɗanda suka shiga cikin tsaro don a samar da aminci da zaman lahiya, Allah ka yi masu muwafaka. Kurakuran da aka yi, Allah ka yahe, ka sa a tahi akan daidai domin nasarar ka ta samu. Zan ba a samun nasarar Allah sai an bi dokokin Allah. Allah ka kuɓutar da ƴan uwanmu da aka yi garkuwa da su, maza da mata, ƙanana da manya, har da jarirai, har da waɗanda a cikin cikan na suna can cikin daji. Allah ka kuɓutar da su, ka mai da su cikin aminci. Marasa lahiyar mu na gidajen da asibitota, Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Ƴan uwanmu waɗanda a gidajen yari, ka zama tare da su. Matahiya waɗanda suka yi tahiye-tahiye domin nema, Allah ka sama neman su albarka. Allah, ‘yan gudun hijira ka zama tare da su, ka mai da su gidaddajin su cikin aminci. Waɗanda suka samu jarabawoyi, Allah ka mai musu da alkhairi. Akwai matsalolin gobara da aka ta samu wurare daban-daban a wani yanki na wannan kasuwa ta nan Gusau da Sokoto. To muna roƙo ga Allah, da duk inda an ka samu wata gobara, Allah ka mai musu da alkhairi. Allah ka tsare mu daga musibar gobara. Marigayenmu maza da mata, Allah a gafarta musu. Ciki akwai ‘yan uwa waɗanda suka yi rasu a haɗarin mota da aka yi hanyar Kano ma, Allah gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai wannan Alhaji Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, ɗan majalisa, wanda Allah ya ma rasuwa, Allah gafarta mishi. Da sauran dukkan marigayenmu waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka gafarta musu, ka lulluɓe su da rahama. Mu kuma Allah ka yi mana cikawa da imani. Wassalamu alaikum.